Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.
Za ku iya samun mu a shafinmu na intanet wato www.muryarhouse24.com.ng.
Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta fara tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a babban ɗakin taro na ICC a birnin tarayya Abuja. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya sanar da sakamakon zaɓen jihohi biyar tare da babban birnin tarayya Abuja cikin jihohi 36 da ke faɗin ƙasar Najeriya. Sai dai wasu bayanai da ke fitowa daga majiyar Murya House 24 na nuni da cewa Buhari ya lashe zaɓen jihohi biyar yayin da Atiku ya samu lashe zaɓen babban birnin tarayya Abuja. Ga yadda sakamakon zaɓen ya kasance. Na ɗaya, sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na jihar Ekiti. APC ta samu kuri'u 219,231, yayin da PDP ta samu kuri'u 154,032. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na jihar Osun, APC ta samu kuri'u 347,634, yayin da PDP ta samu kuri'u 332,377. Na uku, sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na jihar Yobe, APC ta samu kuri'u 497,914, yayin da PDP ta samu kuri'u 50,763. Na huɗu, sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na jihar Nasarawa, APC ta samu kuri'u 289,903, yayin da PDP ta samu kuri'u 283,847. Na biyar, sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na jihar Kogi, APC ta samu kuri'u 285,894, PDP ta samu kuri'u 218,207. Na shida, sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na babban birnin tarayya Abuja, APC ta samu kuri'u 152,224, yayin da PDP ta samu kuri'u 259,099,7. Yadda sakamakon zaɓen jihar Kano ke shigo mana a daidai wannan lokaci. Ƙananan hukumomi 33 cikin ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano. Wannan na ƙananan hukumomi 33 ne. APC ta samu kuri'u 1,123,730, yayin da PDP ta samu kuri'u 326,637. Saura na ƙananan hukumomi tara, idan saura na ƙananan hukumomi tara waɗanda ba su ƙaraso ba kenan. Idan ba ku manta ba, Ganduje ya yi wa Buhari alƙawarin samun kuri'u miliyan 5 a jihar Kano. Ku ci gaba da kasancewa da Murya House 24 a shafinmu na yanar gizo wato www.muryahouse24.com.ng domin samun bayanai akan sakamakon zaɓe kai tsaye, ko ku biyo mu a shafinmu na YouTube a Murya House 24 TV. Mun gode.
Za ku iya samun mu a shafinmu na intanet wato www.muryarhouse24.com.ng.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.